Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan shine yadda nake fitar da style ɗina irin wannan. So yanzu abu na farko dai gashi nan na zana da tape ɗina da chalks ɗina da sauran kayan aiki na. So gashi nan kuna ganin dai yadda nake ta aiki, ina ta tunani, ina ta zane-zane yadda zai bani abin da nake so. So gashi nan kuna ganin yadda dai na kalwaɗo da wani chalk da wani tape haka. So don ɗin in samu wani design wanda zai ɗan burge. So bayan an zazzana dai na biyu kuma gashi dai za a sassaka net ɗina. So nan na sassaka net ɗina da gum ɗina, na ɗan lallaƙe inda nake son abun ya fita. So kun gani gashi nan, sannan a hankali ana ta yi. So nan kuma ga inda na kawo an gama sa komai, an je an yi ɗinki, an fitar da riga. So kun ga yadda style ɗin ya fita bayan zanen da na yi a can baya. So duk kun ga ƙarshen inda zane ya fito. Ga nan an fitar da riga ta yi kyau, lafiya ƙalau. Gaba da bayanta ta fita. So shi design ko style yana buƙatar shi ma sai ka yi natsuwa tashi ta kansa saboda ka fitar da abin da ya kamata. Abu mai kyau. So kun ga nan ga bayan yin style ga yadda aka fitar da riga gabaki ɗaya. So ku biyo mu a nan gaba, za ku ga sauran style styles daban-daban insha Allah. Mun gode sosai.